An gina musulunci da abubuwa. Me yasa ban ce a bisa abubuwa guda biyar ba? Saboda kuskure ne wannan fassara. Ala kar ka ce an gina musulunci akan, in ka ce an gina musulunci akan abubuwa guda biyar, kenan abubuwa guda biyar din ba su ne musulunci ba, an zo an gina musulunci akan su ne. Ka bayyance wannan? To sai dai ka ce da abubuwa guda biyar. Buniyar islamu ala khamsin, ai buniyar islamu bi khamsin. An gina musulunci da abubuwa guda biyar, ba akan abubuwa guda biyar ba. Saboda haka abubuwa guda biyar din su ne suka haɗu suka zama me? Musulunci. Kaman gida ne da fili ko? An gina gida akan fili. Kaga filin daban, in yana nan a fili sunansa fili, sai an yi gini a kansa sai a ce to an yi gida. To kaga amma da block ɗin da simintin da rufi da waye su ne gidan. To su wa'annan abubuwan su ma da tauhidi da sallah da sauransu su ne suka zama me? Suka zama musulunci. Shine ma'anan buniyar islamu ala khamsin. Saboda da'iman huruful jarri tatanawab. Harufan jarra wani yana tsayuwa a matsayin wani. La usallibannahu fi juzu'in nakhl, ala juzu'in nakhl yake nufi. Sai a ce fi maimakon a ce ala. To saboda haka ana iya wannan, a ce salla bin nasi maimakon salla lin nasi, yayi wa mutane sallah, sai a ce bin nasi, a kawo ba'un a wajen lamun din. To wannan iskalin Imamu Nawawi ya warware shi a wani a sharhin da yawa arba'una hadis. Akwai wannan hadisi a cikin arba'una hadis. To Imamu Nawawi ya yi sharhin arba'una hadis, sai dai sharhin abun mamaki bai shahara ba, ba kowa ne ya san shi ba, amma ya yi sharhin sa a taƙaice. To saboda haka an gina musulunci da abubuwa guda biyar. Kenan abubuwa guda biyar din su ne musulunci. Kaga tauhidi shine babban ginshikin kenan. Wannan ana ce musu arkanul islam, rukunin musulunci. Me rukuni? Shine gofa wanda yake tare wani abu. To idan za a yi ɗaki wanda ba a son ya girgiza a irin zamanin da da ake yi da gofanni, to gofanni guda biyar ake yi. Ko yanzu ma kaga akwai gofannin da suke tsakiya yi idan ɗakin za a yi ko kuma ainihin rufin ya yi tsawo ya girma, to sai a yi gofa guda ɗaya a tsakiya, ita ce babba. To kuma sai a yi guda biyu ta ɓangaren yamma, guda biyu ta ɓangaren gabar. To wannan gufa na tsakiya ɗin, fila ta tsakiya kenan, ita ce tauhidi. Na gefe da gefe guda biyun nan guda huɗu su ne sallah da azumi da zakka da aikin haji. Saboda haka su ne suka haɗu suka zama musulunci. To wannan gufa na tsakiyar nan tauhidi, da zaran ya rushe kawai ɗakin zai burma ne, saboda faɗin da yake da shi. In an rasa tauhidi kawai sai ya burma. Saboda haka sauran guda hudun ba za su iya riƙe shi ba. To amma idan akwai tauhidin yana tokare da shi, zai wa wata gofa ɗaya ta faɗi kuma ya zama yana nan, sai dai a zo a ƙara ɗaga gofan, a ƙara ɗaga filin domin yau da gobe kada wancan wajen ya ɓantare. To saboda haka kenan tauhidi shine babba, shine di'amul islam, shine ai salim ginshiki babba wanda ya riƙe. Sannan kuma sai kuma wayannan da suke wato ainihin gefe-gefe.